Ramma, oh na ramma, na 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 ramma, na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma.
Ina tsaye in ji gari ya ɗebi yaya. Idan ji makwabta na faɗin ar, in isha tsohi na hawaye, in isha mata su yi yakuwa. Ba ga kuɗi babu mai.
Ku haɗo kayan nan duka namu ku zo ka ajiye su a nan, haɗe su.
Ina da mahaifiya da kimammiya wanda kullum wannan abin da nake da shi shi na mallaka, kuma rigimammiya ce, kullum in bata ci nama ba muna cikin tashin hankali. Alfarmar da nake nema a gunku guda uku, ko dai ku ban jakata in tafi saboda ceci rayuwar mahaifiyata, yallaɓai, ko kuma a kashe ni in huta amma duniyar nan,
Allah sarki.
ko kuma ku ɗauke ni wannan sana'a ta ku domin ceci rayuwar mahaifiyata.
Gaskiya ne.
Yallaɓai.
Mahaifiya tana da muhimmanci a rayuwa, tana da tasiri a rayuwar kowane ɗa. Ya sunan mahaifiyar taka?
Sunan mahaifiyata Laure.
Ka ci arzikin masu arziki. Kaka ta Laure, lokacin da nake ƙananun musoshi, mai yalo mai ɗata, kajin mutane, ita ta yi ta gwagwarmaya a kaina. In an kama ni ta fidda ni. To ka ci wannan arzikin. Wace ce jakar?
To mu da ba mu da iyayen ba mu san su waye ba ma, ga haka muka tau.
Kai, ya isa. Na sha gaya muku ai. Iyaye suna da tasiri.
Ya uga yana magana kana ta wani abun nan ne.
Iyaye suna da tasiri a dukkan kowane ɗa.
Gaskiya ne uga. Ni ma na ji a wani hadisi.
A bashi jakarsa.
Wannan mai hannu ce yalla.
Wannan?
Ita ce.
Da sharaɗi. Kar ka waigo.
Na sa gama da duniya
Idan ka waigo, za ka baje.
Gama da
Inan.
Ita ce?
Inan.
Come on.
Iyaye sun fi ƙarfin wasa. Na sha gaya muku akan wannan.
Oga kana magana iyaye, ni ba san iyayen na ba ma ba.
Kuma tunda uga ya magana kuma ba sai ka bar magana ba.
Kenan kawai na bi.
Ni ma na ji wani hadisi ana faɗan muhimmancin iyaye.
To ni ai ban san waye.
Amma dai ba kai
A'a, ranka ya daɗe.
Abokinka, amininka ya taimaka maka. Amma da yake kai ɗan yarinya kai.
Ga ci ga haka zani wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi.
Kai mun shiru. Kai mun shiru.
Wannan fashi fa yamin.
Kai fashi kai. Shi dan fashi ne, shi ya ɗauka ma kuɗin. Ko yana cikin yan fashin?
To me yasa ya ɗau kuɗin sa mana?
To ai alheri ya maka. Kadarta yanzu misali. Da shi fa kundin bala'i ya gaya musu, ya ce ko dai su ɗauke shi fashi ko kuma su bayi kuɗinsa saboda dalilin da ya gaya musu. Suka ce shi kenan sun ƙyale shi ya ɗauki jaka.
To me yasa bai ɗau tasa ba?
Saboda aminantakarka da shi ya ce ya ɗauko jakarka kai mai 500. Shi kuma fa kamanta 100 ba ka ɗauki masa. To don kar ya asara kar ya yi kai maka yi. Shi sa ya ɗauko wannan da ya ga dama sai ya ɗauki ɗarinsa kurum.
Wallahi tallahi ya ji in bakin su ɗaya za a ƙiri-ƙiri ɗau ₦100,000 ya ɗauko tasa ma.
Shi maka da makan? Dan taimako sai ya ce bari ya ɗauko 500 tunda ba zai ɗauki biyu ba. Ya ɗauki 100 ya kawo maka 400 fa. To kuma ina laifi a cikin wannan sha'ani?
Gaskiya wallahi gaskiya ranka ya daɗe wallahi ba na son a zo da wani gurɓataccen abu dan Allah.
Kai hattara dai.
Wallahi wallahi ba zan yarda ba.
Ba za ka yarda ba?
Wallahi Ba a'a ba wai dan Allah ranka ya daɗe.
A nan fada da muke da.
Wallahi wallahi tallahi.
Ina ya wani. Allah ya maka albarka. Abin da kai ka yi zumunci.
Gaskiya.
Allah saka maka da alheri. Da ana samun irin ku da an warke.
Wato Allah taimake ka.
Madalla.
Abin da shi wannan bawan Allah Rabo.
raba kenan. Eh.
Wato yayi amfani da hadisin nan da Annabi yake cewa la yumina ahadukum hatta yuhibbu la'aki ma yuhibbu li nafsi.
Allahu akbar kabira.
Mutum ba su ga cikakken mummuni sai ya so wa dan uwansa abin da yake so kansa.
Amma da wannan da yake da yarinya ne wannan.
Tsakani da Allah to ya ban 100,000.
An hana ka. Kai hattara dai. Kai dan Allah bari mana. Ina rabu. Ranka da shi ka.
Allah maka albarka.
Wallahi Allah
Allah ƙara lafiya.
Kallon banza in yi maka ka zo ka sanar da ni.
Amma ni ranka daɗe.
Eh.
Ka daɗe, ina da magana guda.
Yau to.
Ni fa duk duniya ba wanda na saba da shi kamar Yawale.
Allahu kabiran.
Kuma wannan abin da muka yi ba zai samu ɓata da shi ba.
Wallahi ka ƙini ma wallahi. Wallahi ya ban 100,000 ta.
Allah maka albarka.
Ya wala mu haɗa a gida. Wallahi abin zan yi. Wallahi abin. Wallahi abin zan.
To ai biliya ta daga unguwar nan. Tun da ne sai da maganin ciwon kai da maganin shawara ibar unguwar nan ka je gurin afil din ina can ya koma wajen koki.
Wallahi
Ya mun tsarin ya mun tsarin ya mun zan ka je
Kawai gaba ɗaya kenan a haɗa.
Je ga afil din.
Kai, hattara dai, hattara dai.
Ka je ne can banza.
Wallahi Allah a cikin Allah.
Ya wala hattara dai.
Wannan ai fashi aka yi min gaba ɗaya 100,000 100,000 bai za ya za a yi ma a ce ma ya ce ba shi 1,000 saboda Allah.
Ya wani. Ai baka sani ba ma ni. Ai gwamnati Allah ya saka dawo. Ka san a kotu akan yi rubuce rubuce to takardar 50,000 zai
A'a a'a haka wallahi ni na haƙura ba. Na zuwa. Eh.
Zan kai daɗe 50,000 ɗin.
Wani.
Kai, hattara dai, waye zalunce ka?
Ba fa za mu yi maka shari'a kuma kace mun zalunce ka.
Hattara dai.
Dan shegiya. Mu za ka dinga zuwa kai mu fada a fada muka zalunce ka.
Wallahi zalunta ta.
Kai, waye zalunce ka ne?
Idan Allah
Shashashan banza, shashashan mutum.
To yanzu in banda shirme irin wannan dan Allah dan Annabi a baka a taimaka maka.
Ai yalla bai abin da kai ba Mutumin banza Bai da kirki.
Ah! Na gaske. Dai dai ranka ya daɗe ai kai daidai. Ne ma kai ma akwai maganan kuɗi na ranta maka ke ce ba ni shekaran jiya.
Kuɗi ɗin?
Eh. Ga wani.
Naramma, ah, ah, naramma, oh, oh, naramma, ah, ah.
Daddawa ta 20, magi ta 10, gishiri ta 15. A'a, na sa ai ya ce in karɓa har da shi. In na haɗa da wannan ya zama 325. Daddawa, gishiri, magi, duk na rubuta.
Ɗanna, rubutu me kike yi haka?
Bahin da Yawale nake bin sa, ice a karɓa, shi nake rubutawa kaka. Yana dawowa zan miƙa masa takardar nan he ya biya kaka.
To, ai wannan rubutun nake kuma dai ya zama tatsuniya. Ki ce Allah ya kawo shi lafiya kuma Allah ya nufe shi da biya.
Kaka, he ya biya shi tunda hi ya ce a karɓa, don haka he ya biya shi. Komai ba zan ɗauke ba, komai har gishiri, har magi, har daddawa, duka he na rubuta shi, he ya biya shi, yana dawowa zan ba shi.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Allah ya nufe shi da zuwa.
Amin.
Ya zo kuma lafiya.
Amin.
Allah ya bashi komai, a dinga sa Allah a ciki.
Amin.
A daina cewa dole, a dinga sa Allah a ciki.
To kaka.
Yawwa.
Tsantsar lalaci, ba shi da sassauci, kuɗi na saba'a ci, mai san mata ne, mai bin mata ne, baya jin magana.
Allah ya bayya wani na ran ma ba da kanka a sare.
Kwarai kuwa wannan haka yake.
Kin ji ko kaka? Kina dai ji ko?
Ai ko Yawale, shi umun gaske ne, kamar kumbo kamar katanta.
Ai kaka an yanka ta tahi, domin kuwa duk bahin da ake bin sa sai ya biya. Har da wanda makota suke bi, duk wanda na rubuta wallahi he ya biya kaka.
Kin ga da kakansa, da babansa, da shi kansa duk haka suke.
Ina da doki ga kuma fili, kaka me zai hana ni yin sukuwa? Dole he ya biya.
Me kike nufi kenan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mala Hassan.
Malam.
Yaya, akwai wani abu ne?
Eh, masu shari'an nan ne da kace su zo gida su same ka.
To.
To su ne suka zo.
Haka yake, to a ce su shigo.
To. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Sannun ku dai.
Ranka ya daɗe.
Sannun ku.
Barka dai.
Sannun ku. A ai ba sai kun zauna a ƙasa ba, ko zauna kan kujera mana. Ku zauna, ku hau kujera ku zauna.
Na ramma.
Zauna.
Oh, na ramma.
To sannun ku da zuwa.
Yau sannu.
Da farko ina buƙatar ku saurari dukkan abin da za mu tattauna a nan tunda kun zo har gida.
Gaskiya ne.
Je ka ka ɗauko min fayil ɗinsu da suka yi appeal ka kawo min. To ku sha'anin naku da ban mamaki. Da nake kallon ku duka sai nake kallon ku dai in dai ma ba 'yan uwa ba ne to akwai cikakken aminci a tsakaninku.
Gaskiya ne, 100,000.
Alaikum salam.
Ya za ta ƙare ne, ya za ta kaya ne, ya za ta ƙare ne. Na ramma.
An duba ƙorafin da kuke da shi ko? To, Malasa, ɗan ba mu waje kaɗan ko?
To.
Daga dai abin da na ƙara fahimta a cikin ɗaukaka ƙararku shine cewa kai kana neman kuɗinka a wajensa. To, kai yaya aka yi ka cutar da shi kamar yadda yake faɗa?
Ranka daɗe, ni ban ci masu kuɗi ba.
Wallahi ka ci kuɗi na mana. Ya za ka ce baka ci ba?
Ka gaya mana ta yadda ya ɗaukaka ƙararsa ike zarginka da cewa ka zalunce shi, ka ci amanarsa. In kuma ba za ka gaya mana ba, shi ya gaya mana.
Faɗan fan shekara da na isa. Ruwan rake nake gaya ma har ƙwauri ya zo sai da fedoko.
Kana ji na?
Ina jin
A wannan shekarar da kake ji, ai a labari da iyayenmu suka bamu. Mutanen birni ɗiban wannan ruwan suka dinga yi suna sa ganyen shayi suna
Kana ji na? Fedeko shine gwamna ya aiko shi.
Eh.
Yace ba zai taɓa yadda a dinga Allah malam ya ruwa da na tofa mana Allah.
Dalla, dalla,
Wannan wani irin rashin mutunci ne, ni ma fa wayayye ne fa. Ka daina gani na a haka wallahi. Eh, na gaya maka, ka sa mun duka mana.
Ya wale, ka rabu da shi.
Ka zo na zo. Ka zuba mun miyau a bakina. Kana shan rake, kai wani irin dakiki ne ne?
Kai ka sa mun duka mana. Billahi lazi sai ma ba wannan rahin na gaya maka. Kai abin da za ka yi. Ka sa mun duka mana. Wannan rahin mutunci.
Rabu da shi.
Kaga inda nake nuna ma inda nake kai ga mun maka na hanyar nan.
Eh.
A daidai nan wata yarinya da in ga ma mai keke sai kaɗe ta abin tausayi wallahi.
Allah sarki.
Na rantse da Allah.
Jashe?
Tausayi.
Ka san ni ina son jan mace a ƙasa.
Na jingina da kai. Billahi lazi zan sabga ma mari wallahi. Eh. Ina gaya ma da Allah wannan rabo.
Eh.
Yarinyar na a daidai can gurin da in gaya ma billahi lazi mai keke. Kawai ya haƙuri ne taɓa ka. Sai kawai sai mai keke da Allah kai saurara mun mana. Ya kake mun haka ne?
Ka rabu da shi gaba da labari in sha.
Wallahi sai mai keke kamar wannan yarinya ya haƙuri da Allah baiwa Allah dan Allah ya haƙuri. Raken hannuna ne ya taɓa ki dan Allah.
Eh, oga. Yusuf da Basi. An gama oga.
Eh? Arna ne ma. Ba ka ji wani yare suke ba?
Kai faɗi gaskiya mai.
Arna ne. Kai, dan Allah ya haƙuri. Wallahi na ɗauka.
Ba kai na magana ne.
Kuka riƙe ɗani kuna wani wa magana wanda ba mu gane ba. Na ɗauka windo ne na watsa mata. Dan Allah ki yafe mu.
Ka ku kamar tsutsa kowa ya ki zama kowa ya zauna a nan wajen.
To ina ruwanmu da su? Ka sa an zazzage su billahi lazi la ilaha illa lazi la ilaha illa huwa baka isa ba wallahi. Allah na gaya maka direba dan Allah za ka sauke mu mu sauka da kai mu da ku wallahi in ga gatanka a motar nan.
Malam kai haƙuri da Allah.
Rabo wannan rahin mutunci ne. Ni na so a sauke mu
Na yi magana ya tofa min miyau dala ya dalalan min da miyau.
Wayan ka mutum kafi ba hi kenan ba.
Kamar ya to ai zake mu yake nema yi ne ni so ya sauke mu da ku da shi wallahi.
A ya wale.
Wallahi a sauke.
Kai a kukuturu mata ci uban ki karewan magana.
Ni za ka zaga, ni za ka zaga ba a kunkuturu wallahi. Ai tsoro na kake ji kenan.
Ni kake ga ina tsoron.
Eh.
Mutane kawai abun ne an kuna ƙauye. Dan ƙauye irin ka. Allah.
Da wannan. Kyale shi kawai.
Kai ya ƙyale ni, ka daina ba shi haƙuri. In kuma kai za ka taso ka tare maka taso ka tare masa.
Na gaya ma an kafi mutum kahihi. Ka rabu da shi.
Kano, Kano, Kano. 250 kuɗin ka. Nawa ne zuwa? Gaskiya 250 ya yi kwal. Haka ne kawai lafiya. Yi maleji aka.
Motan ba bai magana ba sai kai.
Na yi.
Oga ga wata fasinjar can fa a gaba. Kano, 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 Kano. 250 kuɗin. Haka ne las. Iya na rabu 250 ne.
Na rabin ai zan yi.
Tunda baki karasa Kano ba.
To na yadda.
Malam, da Allah ka dan bata wajen nan ta zauna, kai ka koma ciki.
Wa ni? Ni?
Mace ce fa.
Macen tun daga inda muka zo akan nan nake. Ka ce in koma?
Kai fa tun da ka shigo ka takura mu.
Da Allah wallahi ba zan sauka ba. Ba inda zan je.
Malam, da Allah ka yi haƙuri da Allah.
Da Allah Alhaji. Kai Allah ba tun da ku fara magana ba samu baki ba.
Kamar ya a bari.
Wai kai ina ruwanka?
Na da ruwa na Na tofa Kai mutane
tofa min miyau da Allah baki ka sai wani Allah ba
Kaga ya wale.
Kullum sai na sa ya shi na wanke baki na waye sai baki na wari yake. Saboda tsabar rashin mutunci irin na wannan. Ni ma fa waye ne wanda ka gani wallahi.
Malam, Kai haƙuri da Allah ka dawo.
A waye nake. Kai haƙuri da Allah.
Ina ruwanka to kai?
Da ruwa na.
Ya wale. Ya wale. Garaba da hi ba shi da mace ne.
Waye bai da mace?
Ba ka da mace. Ka san darajar mace ne?
Ni ka ga mace?
Eh. Ya Allah. Ya haƙuri. Mun san darajar ku.
Gida na farantse fa.
Kai haƙuri. Ni na ce ka
Ya matsala wani zai ci arzikin. Ba matsala wani zai ci arzikin wani.
Dala ina ruwanka kai kuma.
Yawwa malam dan buɗa ne ita kuma ta shiga cikin yan uwanta. Yawwa shiga mu je. 250 kuɗin ki sa Kano ba. Yawwa yawwa. Kano! Kano, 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 Kano.
Wallahi rabo muna cikin tafiya da in gaya ma daidai wasu mangwarori sai wasu 'yan mata kyawawa da in gaya ma sai ga wasu mangwarori guda uku.
Ina jin kai.
Kawai sai suka ɗaga hannu za su tsinko. Wallahi.
Kai mun shiru.
Ina yi shiru. Rabo.
Wai ana ji kana magana ƙasa ƙasa ne lafiya?
Mangwaron ya ishe wannan lemon ya wannan raken nan ya ishe ni.
Direba ka ba raken.
Direba fitsari nake ji. Direba.
Direba! Direba ka tsaya da Allah dan uwa ka buga masa ƙofa dan uwa na ya fitsari.
Sai dai kai a wanda
za ka yi. Dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi kai mun afuwa dan Allah an fita wallahi ya matsayi.
Ya wala lafiya ne nake jin kana magiya?
A'a fitsari nake ji.
Direba tsaya ya fitsari dan uwa na zai fitsari ba lafiya.
Ni ma kai haƙuri kai a wando.
In kana ga wani kakkai mun haka. Ai lalura ce.
Ni ma larura ce.
Dan Allah kai haƙuri.
Ba aikin nawa kenan? Ba aikin nawa.
Ai zan dawo.
Ruwa baya tsami banza. Ya wale duk bakar ruwa wannan taka ka ɗauki raken nan na ka bani sai ka ce wanda cinnaka ya ciza a al'aura.
Lafiya kalau wallahi lafiya kalau rabo.
Na ka bar raken taka.
Kai haƙurin abin da nema dan Allah dan manzon Allah.
Tallafi Shafi'uddini.
Yawa dan albarka yawa.
Ba a ƙure mata gudu ka sani ko? Ba a ƙure mata gudu. Oh!
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Salisu Mu'azzam Zai mashirin shirin na Rama. Rabo a cikin wannan shirin na Rama. Muna godiya ga masoyan a faɗin dukkanin nahiyar duniya da ke bibiyar mu a cikin wannan shiri. Na Rama shiri ne na barkwanci kuma shiri ne mai faɗakarwa da zaburar da mutane a kan menene amana. Al'umma wanda suke son tallata hajojinsu a yadda suke a faɗin duniya, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lamba da take kan akwatin wannan talabijin ɗin naku domin mu sa muku talla a cikin farashi mai rahusa. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Wannan shiri zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30. Ku kasance da mu a kowace Laraba da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Kar ku manta da yin subscribing, ku danna mana Zarar mun saki shirin zai zo muku kai tsaye. Mun gode.
Hayya, ku baki dan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka. Maza ku je ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya! Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Sanyi kalma ce ƙwaya ɗaya, amma illolinsa suna da yawa. Kuma shi sanyi da yake a jikin ɗan adam kamar giris ne a jikin mota. Dukkan joint ko kan gaba sanyi ya zauna kamar giris. Don haka sanyi yakan shekara 10, 20, 30 a jikin mutum ba tare da ya nuna ba. Sai ya buga bai da jijiyoyi ya riƙe yakan nuna. To sanyin da ake cewa sanyi shi kansa nau'insa kala-kala ne. Ko da masana ilimi na cutuka sun ce cutukan da suke damun ɗan adam a doron ƙasa sun kai kusan 12,000. Amma sanyi ina da 8,000 a cikin 12 nan. Don haka idan da sanyi a jikin kowace irin cuta za ta iya tasiri. Misali, idan ka ɗauko shi kansa sanyin, akwai wanda yake iya tsakanin fata da tsoka. Abin da yake haddasawa yana sa ɗan adam ƙaiƙayin jiki, kasalar jiki, mutuwar jiki, ciwon gaɓɓai duk yana sawa. Idan mutum ya sosa jikin zai burɗin burɗin kamar cinnaka ya cije shi, an jima kuma i baje. Sannan zai iya sosa ƙaiƙayi, ka sosa gun ya ƙuraje, ruwan ya fashe kamar ruwan kabewa. To wannan sanyi ne wanda yake a tsakanin fata da tsoka. To akwai sanyi wanda kuma yake akan jijiya. Shi wannan sanyi na jijiya yana riƙe jijiyoyin ƙafa, tafin ƙafa idindiris, gwiwa ta kumbura. Bayan wannan yakan riƙe ƙugu, sai mutum ya zauna da kyar kuma tashi da dabara, ko mutum yana tafiya sai da sanda. To bayan shi wannan yakan taɓa wani abu da ake ce mishi laka a jikin ɗan adam. Yanzu akwai sanyi wanda yake shine wanda nation wide ya fi kowanne sanyi illa yanzu a duniya. Kuma shine sanyin da matasa da kan ɗan shekara 10 abin da ya kai shekara 20 zuwa 40, daga kan mace matashiya 'yar shekara 5, shi namiji sai ya shekara 10, amma mace da kan 'yar shekara 5, kai wata ma ba ta wuce shekara 3 zuwa 'yar shekara 70 suke ɗaukar cutar. Domin Allah ya musu baiwa wajen fitsari ba kamar namiji ba ne. Mace za ta yi fitsari ta tsuguna, fitsarin yana fita ne da ƙarfin tsiya. To wannan ƙarfin fitar fitsarin akwai cuta ta ake ce mishi a turanci ake ce mata toilet infection. Mu kuma a hausancen gargajiyar ƙauye muke cewa jan sanyi ko kuma mu ce sanyin mara. Wannan sanyi yana haddasa mace matsala ɗaya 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 har 17. Yana haddasa namiji matsala ɗaya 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 har 8 zuwa 9. To abin da yake fara haddasa mace shine ƙaiƙayin gaba. Daga ƙaiƙayin gaba sai gaban ta fara fita da faruwa, sai kuma ta fara ciwon mara, sai al'ada ta dinga mata wasa. Farkon wata za ta yi, za kuma ta yi ƙarshen wata, za kuma ta yi wata ɗaya biyu ma ba ta yi ba. Sannan kuma zan ta taɓa mararta za ta ji kamar ta samu ciki in mai aure ce. Daga nan kuma in ba ta da aure ita kuma ta dinga ciwon mara har murƙusu za ta dinga. Wata sai an kai ta asibiti ma saboda yanda ciwon mara yake. To wannan ciwon marar yakan haifar musu da matsaloli, musamman akwai taɓa da zai wa mace sai ya ɗauke mata ni'ima, ya ɗauke mata sha'awa, ta ji ta a bushe, ta ji kuma ba ta sha'awar ɗa namiji. Sannan ya sa ta yawan fushi da kuma faɗuwar gaba, sai kuma ya sa ta mafarke mafarke, musamman mafarkin ruwa ko mafarkin jarirai ko kuma mafarkin namijin dare. Sannan akwai lokacin da in ta je fitsari za ta dinga ganin abu mai kauri na fitowa daga gabanta, kamar irin dusa awara ko kamar sitati ko kamar majina majina ko kuma kamar wani zare zare. To in har ya fara kai mace wannan yanayi, to idan aka je asibiti kuma suka yi mata scanning, suna faɗa mata abu uku ne. Na ɗaya, ko su ce mata fibroids ɗinta ya taɓu, ko su ce kidney ɗinta ya taɓu, ko kuma su ce tana sankarar bakin mahaifa, wato wani abu kamar kitse ya zo ya rufe bakin mahaifarta, don haka ba za ta iya samun ɗaukar ciki ba.
Ga na Ramma